Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. ‘Yan uwa masu sauraron mu da kallon mu, muna muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan wani takaitaccen faɗakarwa ne da bayani game da mas'alar da ake ɗan tattauna ta a kwanukan nan game da janibin mahaifin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da farko wannan mas'alar na yi maganganu a bayanta, kusan na tattara maganganu da nusus da nawadir a kanta na malamai wanda zai iya yiwuwa ma nan gaba su zama littafi in an yi taharirinsu. Amma a magana na baki ina gab da sa ma kaina dokan ba zan ƙara tattauna ta ba, sai dai ɗan abin da ba a rasa ba na tsokaci ta gefe-gefe ba tare da shiga doron cikinta ba, gwargwadon buƙatan waɗanda za a yi magana da su. Ba don komai ba sai don haɗarin da ke cikin matsalar na cewa mutum zai iya yin su'ul adab ba tare da ya sani ba. Shi kuma su'ul adab a janibin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama mun san makomarsa, mun san sakamakonsa. Sakamakonsa shine aikin mutum zai iya rushewa gaba ɗaya, kuma ba uzuri akan su'ul adab a janibin manzan Allah. Su'ul adab akan janibin manzan Allah ko baka sani ba zai iya rusa maka ayyukanka. So saboda haka mas'alar ina bakin ƙoƙari na wajen ƙaurace mata yadda ya kamata. Abin da nake so in yi magana a wannan takaitaccen bidiyon abu ɗaya ne zuwa biyu zuwa uku. Na farko daga ciki, wannan mas'ala ce wadda zai wahala ka ga wani ya shige ta face ta hanyar aɗifa ya shige ta. Ma'ana maudu'i ne da ke da alaƙa da aɗifa, ta yadda cewa zai wahala ka samu wanda ke magana a kanta face aɗifarsa ta yi rinjaye a kan maganar tasa. Shi kuma ba wani maudu'i na ilimi da za ka iya ba sa haƙƙinsa matuƙar aɗifa ta yi rinjaye a kanka. Shi yasa malamai musamman a ɓangaren academic wajen rubututtukan jami'a, bahasi project da ake a jami'a, digirin farko, digiri na biyu, digiri na uku ko bahasi na tarkiya, sukan sa dokan cewa duk maudu'in da ka san kana da aɗifa mai zafi a kanta, na so ne ko na ƙi, bai kamata kai bahasi a kansa ba, bai kamata kai rubutu a kansa ba, saboda ba za ka ba maudu'in haƙƙinsa ba, kuma ba za ka cimma ingantacciyar natija a kai ba. Hakanan ko yanzu ne kake so ka duba hukuncin da aka yi akan wani, to kai bakin ƙoƙarinka wajen zaɓo wanda ba ya da wata aɗifa mai zafi akan wanda yake magana a kansa ko akan wanda ya hukuncin a kansa. Sawa'un aɗifan nan so ne ko ƙi ne, in dai ta yi zafi to ba za a iya ba maudu'i haƙƙinsa ba. Abin da yake aibi ne, amma saboda yana da alaƙa da wanda kake matuƙar son shi sai ka rinƙa kallon shi a abin yabo. Abin yabo ne, amma saboda yana da alaƙa da wanda kake ƙinsa, sai ka rinƙa kallon shi a aibi. So haka wannan matsalar take ta janibin iyayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, kusan duk da adifa ake shiganta. Ɓangaren sufaye masoya za su shiga da zafin cewa an ci mutuncin annabi sallallahu alaihi wasallama, an zagi annabi, an tauye annabi sallallahu alaihi wasallama. To da wannan ta wannan ƙofar za su shiga. Saboda haka magana a ba ilimi haƙƙinsa bai taso ba. Haka su ma ɗaya ɓangaren salafawa, su kuma sun riga sun riya ma kansu cewa tabbatar da cewa mahaifan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama suna wata makoma daban, ba makoman da kowa yake fatan ya tsinci kansa iyayensu su kasance a ciki ba, da cewa ba su mutu akan tauhidi ba, sun ɗauki abin wani rukuni ne na aƙidarsu da tafiyarsu, ta yadda cewa idan suka bari aka yi rinjaye a kansu akan matsalan suna kallon kamar an rusa aƙidansu.
Wasunsu kuma sun ɗauka kamar ma wannan mas'alar tana masala sunnan manzan Allah gaba ɗaya, hadisan manzan Allah. Saboda haka duk wanda ya rusa ta kamar ya rusa dukkan hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma duka ta ɓangare biyun kuskure ne, ba tasarrufi ba ne na ilimi, ba tasarrufi ba ne na adalci, ba tasarrufi ba ne na addini, tasarrufi ne na sarrai. Wannan kenan. Sannan abu na biyu wanda nake so in magana a kansa, cewa ta ɓangaren salafawa, wanda mafi yawanci in aka tada maudu'in so 100 sai kaga 99 wanda yake da awan salafanci ne ya tada ita. Yanzu kamar wannan kwanan nan wanda ya tada mas'ala a ƙarƙashin abubuwan da na yi riska, yana da awan cewa shi ba salafe ne, duk da salafawan ba su karɓe shi ba, kuma dama bai kamata su karɓe shi ba, bai kamata kuma a yi musu hukunci da shi ba. Shine wani ɗan Kano mazaunin Libya, ban so in kama sunansa, domin kama sunan nasa zai wajabta min in sifanta shi, kuma ban san wata sifa guda ɗaya da yake da ita ba wadda in aka faɗe ta sai ya ji cewa an zage shi, sai an ce an zage shi. Kuma ina bakin ƙoƙarina akan duk sanda nake magana akan ilimi ko addini ya zama ba kalman zagi da ya fito a bakina ko guda ɗaya. So yanzu wannan maganan da ya a kai ya tada ita, ya yi ta a matsayin cewa shi basalafe ne, ɗan ahlus sunna ne, a ƙarƙashin fahimtar su yake magana, aƙidan su ma yake tabbatarwa. So mu kuma abin da muka sani a ilmomi ta kowane ɓangare, ilimin aƙida da tauhidi babinsa daban, ilimin fiqihu babinsa daban, a ilmul hadis babinsa daban, ilmul tafsir babinsa daban. A sanda ka ɗauko wata mas'ala ka ce mas'ala ce ta aƙida, to muna da buƙatar mu buɗe littattafan aƙidan mu same ta a ciki. Yanzu shi wannan da yake da'awan cewa ya ɗan izala ne ko basalafe ne, to mu ɗauko duk littattafan aƙidan da ɗan izala suke dogara a kansu, tun daga littattafan da Ibn Taymiyyah ya rubuta ko waɗanda suke kafin sama, waɗanda salafawan ke kallon cewa magabatansu ne, har izuwa littattafan da Ibn Abdul Wahhab ya rubuta, Kitabu Tauhid, Al-Usul Thalatha. Mu ɗauko duk mu duba, ko a duba a kawo mun matsala a cikin waɗannan littattafan. A ƙarƙashin abin da na sani game da waɗannan littattafan, ban tunanin da wannan matsalar a cikinsu. Su kaga matsalar ba matsala ce ta aƙida ba, matsala ce ta wani hadisi da ya zo a cikin littattafan hadisi. In za a tattauna shi, za a tattauna shi a wannan itar ɗin ne, ba za a tattauna shi ta ɓangaren cewa ana tattauna wani matsala ta aƙida kamar kaɗaita Allah, ko tabbatar da samuwan Allah, ko tabbatar da annabta, ko tabbatar da ƙur'ani maganan Allah ne, ko tabbatar da cewa akwai aljanna akwai wuta, ko tabbatar da cewa akwai hisabi akwai iqabi, akwai mala'iku akwai aljannu. Wayannan su ne masail ɗin aƙida na kowane ɓangare. So wannan mas'alar ba ta a ciki. So ma'ana mutum ya zo ya ɗauke ta ma a mas'ala ta aƙida abu ne wanda yake nuna cewa ɗan shafe-shafe ne, a karatun ma bai san ina ya dosa ba. So sannan yanayin abin da ya faɗa, muna ji a wurin masu cewa su malaman sunna ne, idan suna tsoratarwa akan bida'a suna cewa ita bida'a a duk lokacin da ka buɗe ƙofanta to 'yan bayanka ba za su tsaya a nan ba sai sun ƙara. Na ji da yawa sun faɗi. To yanzu shi wannan mazaunin Libyan, ka ɗauko abin da ya faɗa kwanan nan, zai wahala ka samu wani malami ɗan izala da ya iya faɗan irin abin da ya faɗa. Sun dai buɗe mai ƙofa, shi kuma ya yi ƙari. Za ka ga suna maganan da ɗan sakayawa na cewa tabbas abin da ake tattaunawa magana ce mai haɗari. Ko wannan Jalingo za ka ga ban yi karo da abin da ya faɗa da kaushi irin wannan ba, wanda a tarihin Hausawa ba mai zafi akan wannan mas'alar irinsa. Amma kaga wannan ya zo ya tsallake wurin. Sannan kuma muna cewa fa muna magana akan hadisin da annabi ya faɗa ne, ba wai san ranmu ne muke so mu tabbatar ba. Yanzu ka ɗauko hadisin ka tabbatar, ka fassara shi da Hausa. Shin ma'anansa yana nufin cewa Mahaifin manzan Allah wanda ya haife shi bai mutu yana musulmi ba, cewa ya mutu ba musulmi ba, haka ne ma'anansa? Kamar yadda shi ya faɗa ɗin ban su baki na ya faɗa ya mutu a kafiri, haka ne ma'anansa? Shin shiga wuta yana nufin mutuwa a kafirci? Yanzu wanda ya san abin da yake a karatu zai fahimci haka? Musulmai ba za su shiga wuta ba kenan. Duk wanda ya shiga wuta, duk wanda ya shiga wuta a kafiri ya mutu. Aqidan waye wannan? Shine aqidan yan Ahlus sunna din. Khulud finnar shine na wanda ya mutu a kafiri. Hadisin kuma bai ce za su yi khulud a finnar ba, mu ma tabbatar da shi a hakan nasa. To kai a yanzu san daga zo ka ce sun mutu a kafirai, wannan fa shedan ne maka wannan wahayin, ba hadisi ka fassara ba. Kuma ƙarya ne ka ce ka jingina wannan maganar zuwa ga malaman hadisi ko Imamu Muslim ko waye da sauransu. Hakanan janibin mahaifiyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya nemi izinin ya je ya ziyarce ta, an ba shi izini, ya nemi izinin ya nema mata gafara ba a ba shi ba. Shi ma wannan yana nufin cewa bata, ya'ani ta koma ga Allah ba tana mai shirka gare shi, shine ma'anansa. Kai ne fa kai wannan fassara, nassi daban fassara daban. Mas'ala hassasa mai haɗari, abin da magabata suke a kai ba a fassara, ba a dogon magana a kanta, kamar yadda muke gani a littattafan tafsiri kamar Jalalai, Allahu a'lamu bi muradihi bizalika, mutashabihat. Haka mutashabihat na hadisi haka ake musu. Ka karanta hadisin, walakin ka tsaya ka sa ra'ayinka da fahimtanka a ciki, wannan wani abu ne kai daban. Sannan abin da nake so in ƙara akan salafawa kafin in je topic na ƙarke a bidiyon, ku sani cewa wannan maudu'in da kuke yawan buɗe shi yana jefa mutane ramin ƙin sunna da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani makami ne da 'yan ƙalaƙato suke amfani da shi wurin cire ma'amawa girman hadisan manzan Allah da cewa hadisan an ƙirƙire su ne don a rusa addini, kawai ƙur'ani shi kaɗai ne. Watannin baya mun tattauna mas'alan ce ma hadisai ba sa ba da ma'anan alƙat wal yaqin, wanda muka ce fito da mas'alan a siganta zai taimaki 'yan ƙalaƙato wajen farautan mutanen. To wannan mas'alan ma ya kamata masu hankali su gane haka. Ku duba yanda amawa har a cikin salafawan yadda 'yan ƙalaƙatan ke iya fisgansu ta wannan ƙofar, saboda cewa mahaifan manzan Allah ta ƙarƙashin hadisi suna wani makoma. Mai karatu wanda yake da usus na karatu shine zai iya tawakkufi ya tafahumin matsala, amma an ni ba zai taɓa fahimtar ta ba. Saboda haka wannan matsalar ku yi ƙoƙarin koyi da magabatanku wajen mu'amala da ita. Ibn Taymiyyah rubututtukan da ya gaba ɗaya, in aka ce ka samo layi 10 da ya rubuta ko shafi ɗaya cikakke akan matsalan, zai wahala ka samu. Layi ɗaya ne, layi biyu, layi uku, an wuce wurin. A guje ake wucewa, ko da ana da aƙida rasikha akan haka. Hakanan duk sauran ku duba yadda suke mu'amala da ita. Wannan kenan. Sannan a ɓangaren mutanen musufaye su kuma, duk wanda yake tafiya na kan sufanci to yana da magabata, yana da shehi. Misali Batijjani yana da Shehu Tijjani radiyallahu anhu da almajiransa, yana da Shehu Ibrahim radiyallahu anhu da almajiransa, yana da muƙaddamin da ya bashi ɗariƙa, yana da shehannai. Kuma ka sani cewa sun san wannan hadisin kafin ka san shi. Kai mu'amala da shi irin yadda suke mu'amala da shi. Ka taɓa ganin wani daga cikin tun daga Shehu Tijjani zuwa ƙasa wanda ya zo ya ɗauko wannan hadisin ya ce mai hadisin ƙarya, ko ya zagi al'imam Muslim, ya zagi littafin Sahihi Muslim ko littattafan hadisi gaba ɗaya saboda wannan hadisin? In kana da shi, da Allah ni idona bai kai mun ba. Inda ya'ani ƙin karɓan hadisi ko yin ma hadisi tawili daban, ce masa ƙarya daban. Ka samo mun waɗannan inda suka kira hadisin da hadisin ƙarya, ni ban taɓa karo da shi ba.
Duk yadda kake da kishin janibin manzan Allah, duk yadda kake da awon sufanci, ban tunanin ka kai al'imamu Suyuti. A tarihin musulunci ba wanda ya ba wannan matsalar muhimmanci kamar al'imamu Suyuti. Amma duk abin da ya rubuta bai kira wannan hadisin na Muslim da hadisin ƙarya ba. Saboda matsala ce ta ilimi, ba za ka ce ma hadisi ƙarya ba sai da hujja ta ilimi. Amma kawai aɗifa ta ɗauke ka da Allahu Akbar ɗin masu sauraron ka ko masu sharing ɗin bidiyon ka, ka zo ka ɗauko hadisi da sunan ilimi ka ce masa maudu'i ba hujja, sai hankalinka da tunaninka. Kai ni ba na hararo ma inda al'imamu Suyuti ya kama hadisin kai tsaye ce masa da'ifi, tawili yake masa, ko kuma ya ce ya saba ma mahuwa a sahu minhu, ko ya saba ma qat'i. Amma kai sanda ka zo gaba ɗaya ka ƙaryata hadisin, a ƙarke sai ka wuce nan ka ƙaryata al'imamu Muslim, a ƙarke sai ka koma ma zagin al'imamu Muslim. Yanzu akwai wannan daga cikin mulhidanmu na Najeriya. Mulhidi, yani in za mu duba ma'anansa a larabci da istilahi, ya cancanci a kira shi da suna wannan mulhidin. Ba zan kama sunan shi ba shi ma. Ya yi bidiyo kwanan nan wanda a ciki yake cewa ba shi wannan ɗan Libyan za a tsine ma ba, al'imam Muslim za a tsine ma. Sa'an nan kuma ya yi amfani da daman na wajen kiran mutane a wajen a zo a haɗu a watsar da hadisan manzan Allah gaba ɗaya a sa musu wuta. Wanda kuma a hakan saboda janibin manzan Allah ne sai kaga mutanenmu waɗanda ba su da idraki maganan ya birge su har suna sharing, ko kuma sun yi sharing ɗin maganan saboda suna kallon zai bakanta ma salafawa rai. San rai ya yi mana yawa a cikin ta'amul da addini. Ma'ana wani zai amfani da wannan hadisin guda ɗaya wajen rusa hadisai ne ga baki ɗaya, nuna maka da hadisan haka suke. So wannan hadisin kafin ka san shi magabatanka sun sani, kai ƙoƙarin yin mu'amala da shi irin yadda suka yi mu'amala da su cikin laɗufin Ubangiji, ba kai su'ul adab a janibin manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama, kuma za ka gama lafiya kamar yadda magabatanka suka gama lafiya. Amma a san da ka tsallake tafiyarsu, ka zo kai ka sa ma kanka naka tafiya, ka ɗauko hadisi ba hujja na ilimi ka ce mai ƙarya ne, wanda ya rawaito hadisin ka zage shi ka tsine masa. So wannan wata hanya ce da ka ba kanka, to duk haɗarin da ka tsinta kakkai tunanin magabatanka za su amfani ka a kanta. So wannan abin da zan iya faɗi kenan a kai. Wannan mas'ala ce ta cewa yana da kyau musulmi, in dai ba karatun Sahihu Muslim ake ba aka kawo gaban, kada ya saurari mai magana a kanta, kada ya ba da lokacinsa a kanta. Shi ma in karatun Sahihu Muslim ɗin ake, to ba wurin tsawaita magana ba ne. Kalma kalmatai, ai tarjama, a tarjama mai suke ce mata harfiyya. Ka samo kalman abu, kar ka fassara abu da mahaifi, ka fassara shi da irin kalman da ya daidai da shi Hausa. Ka fassara shi ba ni baki in baka fassara, ba ƙarin bayani, ka wuce wurin. Ka yi irin yadda Imamu Muslim ya yi, ka yi irin yadda magabata suka yi. Ko da akwai matsala akan hakan, in Allah ya so hakan da kai zai zama maka uzuri a gaban Allah. Amma ka zo ka kama sunayen iyayen ma'aiki ka ce sun mutu kaza, to wannan wahayin shaiɗan ne. Muna fatan Allah ya kiyaye imanin mu ya sa mu gama lafiya. Wa sallallahu ala nabiyil karim.